Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ƙasaitar Su. Maryam wato Ibtisam yarinya ce fara tas, kyakkyawa sosai, tana da manyan kyau don lokaci ɗaya kana kallanta zaka gano kyawun da Allah ya yi mata. Ba doguwa bace can dan tana da ƙiba, sai ƙibar tata ta shanye tsawon nata, sai ta yi ‘yar daidai da ita. Allah ya yi mata baiwa da yawa a tare da ita. Wannan ya saka mahaifiyar Halisa, wacce take amsa sunan kaka a wajen Ibtisam, take mata laƙabi da matar manya. Wannan kyawun nata sai ya ja Asiya take baƙin ciki da hakan, kasancewarta sa'arta. Ibtisam ba ta da kunya ko kaɗan, in kana so ka ga ɓacin ranta lokaci ɗaya to ka taɓa mata ummanta da kuma Jidda. Kasancewar Jidda tana da sikila, hakan ya saka take tausaya mata sosai. Sometimes har haushin Umma take ji akan me basu yi genotype ba kafin su yi aure. Ba ta jin magana, tana da zafin zuciya, yanzu zaka mata abu yanzu za ta rama. Hakan ya saka ba ta saurarawa kowa a gidan in dai za a taɓa mata uwa. Kasancewar Umma fara ce sosai, sai Ibtisam ta saje da yaranta, ba za ka taɓa cewa ba ita ta haife ta ba. Alhaji Yusuf ya isa da gidansa sosai, kowa shakkarsa yake, ko kara ya saka babu wanda ya isa ya tsallaka, hatta matan nasa. Wannan dalilin ya sanya babu wanda ya taɓa gigin faɗawa Ifti maganar da za ta nuna cewa ita ba yarsa ba ce, duk da daman ba kowa na gidan bane ya sani. Ifti tana level 300 a Yusuf Maitama Sule, tana karanta microbiology a Islamiyya, kuma ta sauke Alƙur'ani mai girma tare da littattafai da dama. Yawanci in za lakcar yamma in ta kama ranar babu Islamiyya, tare suke tafiya da Jidda, in ta fito dai su taho tare. Jidda suna yawan haɗuwa da Gaye in ta riga Ifti fitowa, hakan ya saka take yawan yi mata complain a kansa, ba su haɗu ba sai a lokacin da ta yi musu rashin kunya. Washe gari da wuri Ifti ta tashi ta gama aikace-aikacen ɓangaren Umma, kasancewar kowace ɓangaren ta falo ɗaya ne da kicin da ɗakuna uku kowanne da banɗaki, sai kuma main falo mai ɗauke da kayan kallo da kujeru saiti biyu da ƙaton dining table mai ɗauke da kujeru guda 12 da kicin wanda yake kowace za ta iya amfani da shi. Da wuri ta gama da ciki, ta dawo main falon ta gyara shi tsaf, ta ɗora breakfast, bata jima ba ta gama, ta jera akan babban dining ɗin ɓangaren Umma, ta koma ta shiga ɗakin su ta yi wanka, ta shirya cikin doguwar riga atamfa ɗinkin rafa, ya yi mata kyau sosai a jikinta, ta fito ta shiga ɗakin Umma. Umma na kammala breakfast ɗin fa breakfast ɗinta ta faɗa lokacin da take shiga cikin ɗakin. Da murmushi Umma ta kalle ta ta ce, "To ‘yar albarka, sannu, Allah ya baki miji na gari." Murmushi Ifti ta yi, kunya ta saka ta kasa cewa amin. "Yau ba makarantar ne?" Umma, karatu a Najeriya ko wahala, an kuma tafiya yajin aikin da ba a san ranar komawa ba, to Allah ya kyauta. Maza ki karya, an jima na aike ku gidan Dada. Murmushi Ifti ta yi ta ce, "To Umma," ta faɗa tana miƙewa ta fice daga ɗakin. Umma ta bita da kallo. Sanye yake cikin wando tirikwata wanda ake kira da crazy, irin wanda yake a tsagen nan blue kala, rigar jikinsa ƙarama mara nauyi sosai, ita ma kamar ta blue, ta ɗame shi, ta fito masa da duk wani cikar zatin da Allah ya yi masa. Kansa ya sha gyara sai kyalli yake, zanen kan nasa ya fito tar. A hankali yake saukowa daga samansa, hannunsa riƙe da waya yana dannawa har ya sauko, bai ɗaga kai ba, abin da yake gabansa kawai yake yi. "Zaid, an sauko?" Anti ta faɗa tana kallonsa da murmushi a fuskarsa. Ɗan lumshe ido ya buɗe, ya ɗago idonsa ya watsa shi a fuskarta, ya taɓe baki ya ce, "A'a, ban sauko ba, ina sama." Yana gama faɗar hakan ya raɓa ta zai wuce, ta yi saurin tare hanyar ta ce, "Wai Zaid, mene maka ne baka sona?" Bai magana ba ya sake raɓa ta zai wuce, ta sake tare hanyar. "Daddy, ka faɗa wa matarka ta daina shiga sabgata, ba na son irin wannan rayuwar, in ban kula ta ba ta daina cewa za ta kula ni," ya faɗa cikin harshen Turanci yana kallon Daddy da ya sauko daga samansa a lokacin. "Amina, ba shi hanya, kai kuma zo nan," ya faɗa yana kallon su dukkaninsu. Wata banzar harara ya sakar mata tare da jan tsaki, ya matso kusa da Daddy ya tsaya, har lokacin bai daina danna wayarsa ba, bai kuma yi magana ba. "Wai Z, me yasa kake haka ne? Amina fa matsayin uwa take a wajenka, me yasa ka raina ta?"
You said matsayin uwa? Not my mother. Daddy, I totally hate her wallahi. Ba na son ganin ta sam, ya faɗa yana kulle idonsa cikin ɓacin rai da takaici. Zaid, me yake damun ka haka? A gabana kake cewa ka tsane ta? Daddy ya faɗa cikin faɗa yana kallonsa. Rintsa ido yayi, ya saka hannu ya ɗan toshe kunnensa ya ce, "Daddy, why shouted me?" Ya faɗa da wata irin murya yana juya kansa. Ganin halin da ya shiga ya saka Daddy ya gigice, ya riƙo shi ya zaunar da shi ya ce, "Ayya, sorry son, I don't want to hurt you, but abin da kake yi wa Amina baka kyautawa, uwa ce a wajenka, tunda matata ce ko gaishe ta baka yi fa." Daddy, ka san bana ƙarya, in na faɗa maka akasin abin da na faɗa a kanta ƙarya na yi maka. Na tsane ta kawai, bana so na ganta, bana tunanin kuma zan so har na ɗauke ta a matsayin uwata. Yana faɗar hakan ya miƙe zai bar falon. Daddy ya ce, "Z." Da sauri ya juyo ya ce, "Please Daddy." Yana faɗar hakan ya saka kai ya fice daga falon. Kallon Amina Daddy ya yi da take tsaye ta yi tagumi tana kallon su, duk sai ya ji wani iri a gabanta ɗan da take da iko da shi yake cewa ya tsane ta, duk sai jikinsa ya yi sanyi, ta bashi tausayi sosai. Zai yi magana aka buɗe ƙofar falon aka shigo. Mayar da kansa ya yi ga ƙofar ganin masu shigowa ya sa gabansa ya faɗi, ya kalle su yana faɗin, "A'a yaya, ku ne tafe?" Ya faɗa yana ƙarasowa kusa da su. "Eh, mu ne Abubakar, tun da kai baka zuwa inda muke ai mu gashi mun zo," ya faɗa yana saba babbar rigarsa yana zama akan kujera. Zama shi ma Daddy yayi, ya kalli yayyen nasa da ƙaninsa ya ce, "Ina kwanan ku lafiya? Kai mu ba wannan ba, a kawo mana abinci mu ma mu ci arziki, ko ba haka ba?" Wanda ya faɗa ya tambayi na zaunan. "Gaskiya kuwa yaya." Kallon Amina yayi da take tsaye ya ce, "Amina, kawo musu abin breakfast." Ba musu ta juya ta koma kicin. Bata jima sosai ba ta dawo bayan ta sako hijabi, ta ɗauko ƙaton tire ta ajiye, ta koma ta sake kawo wasu kayan ta kuma ajiyewa kafin ta koma falonta. Bajewa suka yi suna shan tea da madara, don wanda suke zuba madara kana gani ka san har da mugunta a ciki. Ƙofar aka buɗe, Zaid ya shigo, hankalinsa na kan wayarsa, kunnensa kuma ya manna bluetooth yana sauraron waƙa. Har ya wuce Daddy ya ce, "Zaid, ba ku gaisa da uncles ɗinka ba," ya faɗa yana kallon Zaid ɗin. Juyowa ya yi ya kalle su ya taɓe baki ya ce, "Hi uncles," yana faɗa. Yana gama faɗar hakan ya ɗaga ƙafa da niyyar tafiya. "Da kai da hi ɗin kun ci uwar," babban yayan Daddy Uncle Sani, wanda su Daddy suke kira da yaya babba, ya faɗa yana kallon Z. Rai a ɓace da sauri Z ya juyo ya cire bluetooth ɗin kunnensa ya kalli uncle ɗin nasa cike da tsana da tsantsar jin haushinsa ya ce, "You said what?" "I said kun ci uwarku kai da hi ɗin," ya sake faɗa bayan ya cika bakinsa da wainar kwai. "Wato Abdallah, shaye-shayen naka haka ya mayar da kai ko? Don tsabar iskanci mu zaka kalla ka ce mana wani hi? Uwarka ce hi ɗin. Na ce uwarka ce hi ɗin don ubanka Abubakar. Don ka raina mu da wannan kayan jikin naka zaka zo ka ce mana wani hi? To da ubanka Abubakar kake wanda yake bin babban yaya," ya faɗa yana yi wa Z da uwa. Cije baki Z yayi ya zaro manyan idonsa da suka fara canja launi saboda ɓacin rai ya ce, "Don't insult me again," ya faɗa yana zaro musu manyan idonsu. "In an kuma zagin naka uban me za ka yi? Tsigagge mara kunya mara tarbiyya. Kaga ɗan iskan yaro, giya da ƙwaya ya taɓa masa ƙwaƙwalwa yana zagin mu," ƙanin Daddy ya faɗa shi ma a fusace yana kallon Z. Z ya kai matakin ƙarshe a ɓacin rai, zuciyarsa sai ƙara harzuƙa take, jikinsa ya koma rawa. Idonsa ya fara fitar da wani irin ruwa na ɓacin rai. A fusace yayo kansu yana neman kaiwa ƙanin Daddy duka. Daddy ya miƙe da sauri ya ce, "Z," ya faɗa a fusace yana kallonsa. "Are you insane? ‘Yan uwan nawa kake faɗa wannan maganar da ka taho a fusace dukansu za ka yi?" Daddy ya faɗa a fusace cikin faɗa da ƙaraji. "Daddy, me yasa baka hana su zagi na ba? Kana ji suna ce min ɗan iska, ɗan shaye-shaye, kuma suna zagin mama, duka baka hana su ba? Sai ni zaka hana ɗaukan hukunci? In ban saba musu kamanni ba hankali na ba zai kwanta ba," ya faɗa yana yo kansu gadan-gadan. "An faɗa maka ɗan shaye-shaye, in ka isa ka zo ka dake mu don uwar kamar ya," Uncle Sani ya faɗa yana kallonsa da ɓacin rai. Ai bai san lokacin da ya ɗauki glass cup da yake kan center table ɗin ya cilla Uncle Sani a kansa. Sunkuya ya yi, kofin ya bugi bango ya tarwatse a wajen tas. Daddy ya ɗauke Zed da mari, shi ma ransa a ɓace. Baki kawai Zed ya buɗe yana kallon daddyn nasa. Idonsa a waje, jikinsa na wani irin rawa ya ce, "Daddy, you slap me?" Ya faɗa a rarraɓe. Bakinsa na wani irin rawa. Bai jira amsar Daddy bai juya a fusace ya haura sama da gudu. Jikinsa har rawa yake, wani irin zafi yake ji duk da esin da take falon nasa, amma tsiyaya yake kamar an fito da shi daga oven. Hannunsa har rawa yake ya ɗauko waya Ya danna kira. Daga can ɓangaren Wizi ya ɗauka ya ce, "Hello mai gida." "Wizi, where are you?" Ya faɗa muryarsa na wani irin shaking. "Ina kan aikin da ka sa ni mai gida, lafiya na ji maganar ka haka?" Ya tambaye shi a ruɗe. "Duk wani abu da na sa ka bari ka tattaro ka so yanzu ku zo kusa da gidanmu, akwai wanda za su fito yanzu daga gidanmu, ku tare su, ku ja su inda babu mutane, ku wahalar da su, kar ku tausaya musu." Ya ƙara faɗa cikin ƙaraji tare da zubewa akan kujera. "An gama mai gida." Yana gama faɗar hakan ya kashe wayarsa ya fara lalubo lambar 'yan daban da ya san sun ƙware a fannin dabanci da rashin imani, don yadda ya ji muryar mai gidan nasa ya san sun ɓata masa rai da yawa, dole su ma a ɓata musu. A ƙasa kuwa Dadi komawa ya yi ya zauna tare da dafe kai, don har ga Allah lamarin zafin zuciyar Zaid ya fara bashi tsoro. Abu kaɗan sai ya tunzura ya harzuƙa shi ya yi ta huci kamar zaki, baya ragawa kowa, duk wanda ya yi masa sai ya mayar, baya bari ko kaɗan. "Irin ɗabi'ar da ka koya wa ɗanka kenan Abubakar, kana kallo a gabanka yana mata irin wannan cin kashin amma ka kasa hana shi ko? Wato gaban zayi marasa amfani, ya zage mu san ransa har da yunkurin dukan mu yake a gabanka a kan idanka." Uncle Sani ya faɗa rai a ɓaci yana kallon Dadi da hannunsa yake kansa. "Ka yi haƙuri don Allah, ina ba ku haƙuri a madadinsa," Dadi ya faɗa yana haɗe hannayensa alamun roƙo, don shi kan bai san me zai yi ya canja halayyar Zaid ba. Miƙewa Uncle Sani ya yi fakan fakam ya yi waje yana fito da waya alamun waya zai yi, sai bayan ya zaga bayan gidan ne ya kalli ko ina ya ga babu kowa a wajen, kana yana buga wayar. "Zagayo gani." Yana faɗar hakan ya kashe wayar yana ci gaba da girgiza kai tare da kwafa. Da sauri ta ƙaraso wajen, tana zuwa ta kalli bayan ta kafin ta kalli Uncle Sani ta ce, "Ya aka yi ka kira ni? Ka san fa yana nan, kar ya fahimci wani abun fa." Amina ta faɗa a ɗan tsorace tana kallon Uncle Sani. Gyara babbar rigar sa ya ce, "Wai kuwa kina aikin nan yadda ya kamata kuwa? Dan ni ban ga wani result akan hakan ba har yanzu." "Ina yi wallahi, ka san halin yaron, kallo ma ban ishe shi ba balle ma ya ci abinci na, amma yanzu na samo mafita, sai dai a hankali zan gabatar da komai dan bana son ubansa ya fara zargina." Daga kai Uncle Sani yayi kafin ya ce, "Ki dai hanzarta mu san abin yi, lokaci yana sake wucewa, gwara mu gama da su tun kafin a fara maganar auren Z." Ya faɗa yana zura hannunsa a aljihu tare da miƙa mata leda baka ya ci gaba da faɗin, "Kowanne akwai yadda zaki amfani da shi, kar a samu matsala Amina." Rigarta ta ɗaga ta tusa ledar kafin ta ce, "Babu matsala, kar ka damu." Ta gama faɗar hakan ta juya da sauri ta koma, shi kuma ya ɗauko waya ya kara a kunne yana magana kamar waya yake. A haka ya dawo falon. Dadi yana zaune kansa a sunkuye, sai faɗa suke masa kamar su suka haife shi, suna zagin Zaid, shi kan bai ɗago ba ma balle ya tanka musu. "Ku tashi mu tafi kafin wancan mara tarbiyyar yaron ya zo ya kora mu da bulalai," ya faɗa yana cika hannunsa da dankali yana yin waje. Hararar Dadi suka yi su ma kafin su fito kowanne ya cika aljihu da abinci. Motar Uncle Sani aka shiga suka bar gidan kowa ransa a ɓaci. "Wai ni kam yaya, yaushe ne burinmu zai cika? Ka duba irin dukiyar da bawan Allah nan ya tara, amma muna ƙoƙarin zama 'yan kallo." Uncle Sani ya yi murmushi ya ce, "Ku ƙyale ni da su, dukkansu a tafin hannuna suke, ku dai ku jira za ku gani." Wanda yake bayan motar ya buɗe baki zai yi magana, kawai suka ga an sha gaban motar tasu. Da sauri wanda yake tuƙin ya taka birki, suna kallon mutanen da suka zagaye su kowanne da wuƙa a hannunsa. Biyu daga ciki 'yan daban ne suka ƙarasa wajen motar su Uncle Sani. Ɗaya ya buɗe inda direba yake ya ce, "Ka fito ka koma baya," ya faɗa yana zaro masa jajayen idansa. "Akan me zan fita? Motar ka ce ko ta ubanka?" Uncle Sani da ke gaban mota ya faɗa cikin masifa. Nauyi wanda yake ɓangarensa tsaye ya kai wa Uncle Sani, aka yi sa'a ya same shi a baki ya ce, "Kai ma fita ka koma baya, wallahi kafin na canja maka kamanni." "A'a mugu, ƙyale shi a gaban, kai shiga baya, kai kuma koma baya," ya faɗa yana kallon wanda yake mazaunin mai tuƙi. Ai bai gama rufe baki ba ya fita da hanzari ya koma baya. Mugu ya shiga baya, suka ja motar a guje suka nufi wata hanya da babu kowa a hanya. Wani estate suka ja su Uncle Sani wanda babu kowa kafin su yi fakin ɗin motar su ce, "Ku fito." Jiki na bari suka fito don su sun ɗauka kidnapping ɗinsu aka yi. Nan suka yi tozali da riƙaƙƙun 'yan daba har su biyar a tsaye suna zuƙar taba suna yi musu kallon ƙasƙanci. "Don Allah ku yi haƙuri, ku yi mana rai, kada ku cutar da mu. In kuɗi kuke so akwai ƙanina ambasado ne a ƙasar waje, duka abin da kuke so zai muku," Uncle Sani ya faɗa jikinsa na rawa sosai. Tsaki suka ja suka kalli juna tare da murmushi. Ɗaya daga cikinsu ya buga Uncle tsawa ya ce, "Maza ku tashi ku fara rawar malam buɗa mana littafi."
Tunda na ga kun sha babban riga. Kallon kallo suka shiga yi a tsakaninsu. Tsawar da aka sake yi musu ne ya saka dole suka miƙe suna bula babban riga suna casar rawa. Dariya suke sosai suna kallon su don yadda jikinsu yake rawa ka san a tsorace suke. Sai da suka wahalar da su kana suka ce su yi kamun kunne. Haka suka kama kunne kusan mintin su 30. Da ka ɗago za a cira maka allura, dole ka koma. Rana ce ta buɗe, rana ce ta buɗe sosai don lokacin 12 ta yi zuwa lokacin sun galabaita sosai sai gumi suke. Uncle Sani hadda amai. Yauwa ku ɗago ku zauna. Ai da sauri suka ɗago, kowa jiki na rawa, suka baje a wajen suna haki. Daga rana irin ta yau wallahi kuka sake aibata mana mai gida sai na cire wa kowannen ku kunne ɗaya. Kun gane? A galabaice Uncle Bala ya ɗago kai ya ce, mu mun isa mu game irin shigar kuma mu yi masa kallon banza balle magana. Dalla malami ka yi mana shiru. Mai gida Z nake nufi, na rantse da Allah kuka sake ɓata masa rai ku kuka da kanku don babu abin da zai hana ba mu zubar muku da jini ba. Yanzu ma kawai mun ƙyale ne. Suna gama faɗar haka suka faɗa motar su suka ja su suka bar su a yashi a wajen. Bayan fitar su Daddy ya miƙe ya hau saman Z a fusace ba tare da nokin ba. Ya buɗe ƙofar falon nasa ya shiga. Warin sigari ne ya fara yi wa Daddy sallama a falon Z. Da hannu yake kore hayaƙin yana sake nufar ciki ya toshe hanci da hannu ɗaya. A zaune ya hango shi ya dafe kai da hannayensa duka yana kaɗa ƙafa. Z, Daddy ya faɗa yana ƙarasawa kusa da shi. Bai motsa daga yadda yake ba, ba dan bai ji kiran da Daddy nasa ya yi masa ba. Zed, me haka? Daman har yanzu baka daina shan wannan abar ba? Sai a lokacin ya cire hannayensa daga kansa ya kalli Daddy da idanunsa da suka koma jajaye ya lumshe su ya buɗe ya ce, eh Dad, jiya ma na sha. YZ, wannan shine sakayyar da zaka yi wa mamanka? Daddy, sai raina ya ɓaci nake sha, ya faɗa yana mayar da idonsa ya kulle. Ko da wasa bana so ka sake aikata abin da aka aikata wa ‘yan uwana yau. Yayyena ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ba ni da wasu a duniya sama da su, kai ma kuma baka da sama da su, komai lalacewarsu, ko babu raina su zaka numa a matsayin iyayenka dan su ne jinina yake yawo a jikinsu. Ina son su ina kuma ji da su, kar na sake ji ka yi musu rashin kunya ko wani abu na rashin kyautatawa, ka ji ko? Bai jira amsarsa ba ya juya ya fita dai ba zai iya jure warin da yake tashi a falon ba. Ambassador Abubakar Ali shine sunan Daddy, asalinsu 'yan garin Kaduna ne kafin aiki ya dawo da ahalinsu garin Kano. Ambassador su biyar ne a wajen iyayensu wanda suka jima da rasuwa. Sani shine babba, Bala Abubakar, Saifullahi, sai 'yar autarsu Asma'u. Kowanne a cikinsu yana da rufin asiri, babu wanda za a kalla a ce masa talaka, dan a cikinsu babu wanda shekara za ta zuwa ta wuce ba tare da sun je ziyarar Saudiya ba. Abubakar ya fara aiki a ƙarƙashin Foreign Affairs da ke garin Abuja a lokacin Allah ya haɗa shi da Maryam a garin. Maryam ta kasance marainiya, bata san mahaifinta ba sai a hoto ta rayu da mahaifiyarta na wasu shekaru kafin ta bar duniya ita ma. Tun daga lokacin take shan wahala a wajen matan uba kasancewar ta ƙarama a wajen mahaifiyarsu. Daga baya ta dawo Kano wajen kakarta da ta haifi babarta. Soyayya mai tsafta ta shiga tsakaninsu har ta kai su ga aure. Tun farkon aurensu ta fara fuskantar wulakanci daga danginsa, amma ba ta nunawa kasancewar mijinta na son ta, ba ta da damuwa. Arzikin Abubakar yana ta ƙaruwa kasancewarsa mai biyayya, iyayensa sun bar duniya suna saka masa albarka. Hakan ya saka babu wanda ya kama kafar a 'yan uwansa. Ƙiri-ƙiri 'yan uwansa suke nuna masa baƙin ciki da hassada a fili. Cikin ikon Allah arzikin Daddy na gaba, nasu na daɗa ƙasa. A haka har cikin Z ya bayyana. Bayan haihuwar Z sai abin nasu ya daɗa gaba, don a lokacin arzikin kamar a sama Daddy yake tsintarsa. Duk wata sai ya aikawa da kowannensa abinci da kayan shayi da kuɗin cefane, banda mota da gida da ya bawa kowannensu, amma kullum cikin rainuwa suke. A lokacin da Z ya kai shekara 4 a duniya, a lokacin aka bawa Daddy ambassador a ƙasar Cyprus. Suka tarkata suka koma can da zama. Wannan samun matsayin da Daddy ya yi ya sake tsone musu ido, sai suka fara yi masa fatan mutuwa su samu gado. Tun daga lokacin da aka haifi Z ko sau ɗaya bata yi ɓari ba, daga lokacin bata sake ko da ɓatan wata ba. Shekaru 5 ya yi a ambassador na Cyprus kafin su dawo Najeriya. A lokacin Z na da shekaru 9 a duniya. Tun dawowarsu aka fara farautar rayuwar Z, ana yi wa babarsa wulakanci kamar za su kashe ta. Duk abin da ake Z yana gani kuma duka yana sanar da duk abin da ake yi. A lokacin ya yi yarinta da fahimta. Abdallah wato Z ya ci sunan mahaif mama ne, hakan ya saka Take masa laƙabi da Z. Yaro ne mai zafin zuciya tun yana ƙaraminsa, yana da saurin fushi, abu kaɗan ne yake harzuƙa masa zuciya, ba shi da yawan magana, kuma ya taso a cikin Turawa. Wannan dalilin ya saka rashin maganar tasa ya so yayi yawa. Z baya son hayaniya saboda Allah ya jarabce shi da wani ciwon kai da in dai ya shiga hayaniya sosai to tabbas zai tashi, in kuma ciwon ya tashi kamar zai bar duniya, dan sai an saka abu an ɗaure masa kan dan jinsa yake kamar zai tarwatsa. Likitoci da dama sun duba shi amma ba su ga wani abu akan nasa ba. Haka yasa aka haƙura aka ci gaba da roƙon Allah. Zaid yana son iyayensa sosai da sosai. Lokacin da ya fara hankali ya fara lura da irin zallar ƙiyayyar da dangin mahaifinsa suke masa shi da mahaifiyarsa. Zaid baya son shiga mutane, ya fi ya killace kansa a wajen da babu hayaniya kuma babu kowa, yayi koma ɗaki yayi ta kiɗa da kayan kiɗansa. Allah ya bashi fasahar iya kiɗa. A lokacin Dadi ya sake samun ambasado a Finland, suka sake tafiya ƙasar. A can Zaid ya ci gaba da makaranta zuwa lokacin ya shiga university, inda yake karatun ɓangaren zane-zane, don tun yana yaro ƙarami ya iya zane sosai. To ɓangaren tahfiz ma a can yayi karatunsa saboda akwai branch ɗin wata makaranta ta ƙasar Dubai suka kawo ta ƙasar a ciki. Ya sauke Alƙur'ani, ya yi littattafai da dama. Shekara 4 ya kammala karatunsa a lokacin shekarunsa 20 cif a duniya. A lokacin kuma suka sake dawowa Najeriya. Zaid Allah ya bashi baiwar fahimtar yanayin mutum tun kafin ya yi magana. Hakan ya saka da ya ga mara gaskiya a ido yake gane shi. Ko a Finland 'yan sandan can sukan neme shi in suna son kama marasa gaskiya. Bayan dawowar Dadi ya gina masa katafaren kamfani mai suna Z Design Company. Kyau da tsari aka zuba ma'aikata ana aiki kuma mai kyau, dan da an zana takalmi an fitar Turawa sakin kuɗi suke su yi design ɗinsu. A shekarar mama ta haɗu da wani irin ciwo da aka rasa meye, iya bincike an yi amma ba a gano wani irin ciwo ba ne. Shi ne ya yi sanadin da ya kai ta har lahira. Babu irin maganin da ba a yi ba amma Allah bai yi za ta rayu ba. A lokacin dangin Dadi kamar su zuba ruwa a ƙasa su sha saboda farin ciki, don sun tsani Maryam, gani suke kamar ita take cinye komai na dukiyarsa. Wannan farin ciki da suka nuna ƙarara ya sake jefa zuciyar Zaid cikin tsanarsu mai muni. Mama Asma'u ita kaɗai ce mai zuciya mai kyau a cikinsu. Ita kaɗai ce take son Zaid tsakani da Allah tun lokacin mahaifiyarsa take ƙaunar 'ya'yan ba don dukiyarsa ba. Bayan rasuwar mama, Dadi ya sake barin ƙasar, aka sake bashi wani matsayin suka tafi shi da Zaid dan ba zai iya barin sa shi kaɗai ba ganin irin halin ƙiyayyar da ake nuna masa. Aka bar kamfani a hannun abokin Zaid wanda suka yi karatu tare. Rayuwar Zaid ta shiga kunci na rashin mahaifiyarsa a kusa da shi. Ya sake zama wani shiru-shiru, zafin zuciyarsa har ya ninka na baya. Fara'a kuwa kamar ba a halicce ta a fuskarsa ba. Shekara 5 suka samu a ƙasar suka sake dawowa Najeriya. A lokacin ne Uncle Sani ya buɗe wuta Dadi sai ya yi aure, ya kawo masa Amina ya ce ya aura. Babu yadda ya iya tunda shine matsayin uba a wajensa. Aka yi bincike akan Amina komai daidai, sannan aka yi auren. A lokacin Zaid ya koma Finland karo karatu. Komawar Zaid a lokacin suka haɗu da wata baturiya mai suna Rahana. Ta so shi sosai, shi ma ya so ta. Daga baya ta yaudare shi har ta kai shi ga saninta. Tun daga lokacin ya tsane ta, tun daga kanta kuma bai sake gigin yin wata budurwa don a ganinsa dukkaninsu halinsu ɗaya. To mai sauraro, bar mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ƙasaitar Su.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood